الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan shiri namu daga nan Afirka TV 3 taskar hadisai, a yau muna tare da hadisin Ibn Mas'ud. Wata cuta ita ma daga cututtukanmu wanda in muka duba lalle muka gyara bi iznillahi ta'ala mun kuɓuta. Ga nassin hadisin daga Ibn Mas'ud, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. فقال رجل إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا. قال إن الله جميل يحب الجمال، الكبر بطر الحق وغمط الناس. رواه مسلم. Lalle wannan hadisin a irin wannan lokaci muna da buƙatan aiki da shi ka'in da na'in. Ibn Mas'ud yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata, baya shiga aljanna wa man kana fi qalbihi, wanda a zuciyar shi akwai mithqalu dharratin min kibr. Mithqalu dharra na girman kai. Duk wanda a zuciyar shi akwai mithqalu dharratin, an atom na girman kai, ba shi ba aljanna. Sai wani mutum ya ce ya Rasulallah, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan. Mutum yana son tufafin shi tufafi mai kyau, wa na'luhu hasana, ka sa takalmi mai kyau. Kaga wani ana kwadaitar da mu, sahabbai kenan sun kasance suna da tsafta. Ya ɗauka wannan shine girman kai, in ka sa riga mai kyau, takalmi mai kyau, hula mai kyau. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Ai Allah jamil kuma yana son kyau, Allah yana son abu mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai fassara mana menene girman kai. Sai ce alkiburu batarul haqqi. Alkiburu girman kai shine batarul haqqi, ƙin karɓan gaskiya, girman kai ke. A gaya min Allah ya ce, manzan Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, in ki karɓa. Sai ce a mu ba a gaya mana haka ba, mu ba a gaya mana za mu bi hadisan manzan Allah, ai hadisan manzan Allah suna rikitarwa. Kaga daga farko kai girman kai ke. Ƙa'ida shine innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu me sami'na wa ata'na, mun yi saranda. Kuma Allah ce wa ula'ika humul muflihun, wannan fa su ne wanda suka rabauta. To sai zama alkiburu batarul haq shine kin karɓan gaskiya. Miji ya gaya matar shi ta ce a'a, ko mata ta gaya miji ce a'a, ko ‘ya'ya su gaya wa uba ya ce a'a, ku kuna da rashin kunya. To kaga inda gaskiya ne aka gaya ma kowaye ya karɓa, mana mutum ba shi da girman kai ke. Alkibru batarul haqqi, a gaya maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ibada ba, ka ce a'a, kai ga yanda za ka yi. To kaga kayi girman kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yana cin abinci da hannun hagu, sai ce kul bi yamini, ci da dama. Sai ce la astati. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to lastata'ta, kar Allah ya sa ka iya. To tun lokacin ma bai iya daga abincin zuwa bakin shi ba, hannun ya shanye, fala haula wala quwwata illa billah. To abu na biyu na girman kai shine wa gamtun nasi, wulaƙanta mutane. Kaga kenan wulaƙanta mutane girman kai ne, kuma girman kai Allah ya haramta. Mu kasance masu tawadu'u bi idnillahi ta'ala, Allah zai ɗaukaka mu, Allah ya datar da mu fi duniyar akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.